To shi ne me? Don tana ma da nan ba shi ne abin da ke neman tsoron Allah ba hadda ba. An gane? Don tana da hadda, in ba ta tsoron Allah nan ba ninta. In ko daga tabaraka ta addace zuwa Fatiha, in akwai tsoron Allah, masha Allah. Ai dan tana ma haddace ba shine something special ba. A yo hadda to ni ma mai hadda ba. Ni ma nuna hadda. Balle ma hadda irin ta kuma ta ƙarshen zamani zuku. Ya ne ka shekara 3 sai ka nemi Hudu ka rasa. Suratu Hudu ya zube. Mana a ja hankalin ɗalibai wajen sa alama, sai ya sallar asar ba su zo ba, sai an gama sai su zo su ce gurinsu ne, alhalu ba zo da wuri ba. Don da ya sa alama wurin shi ne ma, don da ya sa alama wurin shi ne, ƙa'idar shari'a kenan. Malam ya ce dukkan mace da ke sa hotonta a social media, manzo Allah ce mijinta ya sake ta, in kuma budurwa ce to ya rabu da ita. A manzo Allah bai ce ba, bai ce ba, a dai hana ta kawai. An gane? Ba dalilin ta kawo dora hotonta a statue tunda ba tallakar da take ba. Kina da aure, me kuma nuna ta kallon ki a can waje? Haramun ne, bai halatta ne ganki. Ko ba ki da aure kina budurwa, wannan to gara ma ce kina budurwa kina neman miji misali, ta wannan kuma ya iya turawa ko a ganki, wanda ke so sai ya biyo. Wannan aga sa ce babin larura ne misali. Amma kana kawai kama tura hoto wannan, amma ba inda manzo Allah ce ya sake ta, mutum ya guji wa manzo Allah ƙarya. A ka hana ta da wajibi ne hana ta. Matarka na ɗora hoto a status, wajibi ne ka hana ta, bi halatta, don ba wanda ke halatta ga hotunta sai kai, sai kuma maharamanta. Yawwa.
Wani mara mijin za a mijin za a hoto sai a tura.
Na? Da mijin za a hoto sa tura, to ga ya zama to sauna, shi mijin sauna ne. Allah ya sauke. Malam yana neman ƙarin bayani akan amsar da ka ba da akan bari in bai kai kwana 100 ba za ta yi yin sallah da azumi. To don Allah ma na cikin wani littafi zan samu wannan amsar, don na faɗi wasu sun ce ba haka ba ne ba. Za su ce ba haka ba ne ba tunda ba su da karatu. Ba su ba haka ba ne ba, su samu sharhin Sahih Bukhari na Ibn Uthaymeen. An fahimci wannan? Sharhin Sahih Bukhari Ibn Uthaymeen an samu bayani a ciki. Malamin Allah ka fayyace mana wannan a lokacin da mutum yake cikin yin sallah. A wani muhalli ne ya wajaba mai sallah ya yanke sallarsa ya amsa kiran da ɗaya da sunan mutanen, kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiran iyaye akan ɗansu, kiran miji akan matarsa. A to manzon Allah zai kira kana sallah ne? Manzon Allah zai kira kana sallah ya riga mutu shi ai. Sai an ɓaci manzon Allah to sai ki salati a ɓoye, wannan wajibi ne. Iyayen kana sallah suka kira ka, haramun ne ka amsa, sai dai in sallar nafila ce. In sallar nafila ce suka kira ka kuma kana ganin baka amsa ba, ba su da fahimta addini, zai zama tashi hankali, sai ka yanke sallar ma ka je ka amsa kiran su. Amma sallar farilla ko waye ba tashi hankali za a yi ba, in tashin duniya za a yi ba za ka amsa ba, ba za ka yanke ba sallar farilla. Miji ma tana sallar farilla ba ta amsa ba, in nafila ma ba ce ta amsa ba, sai idan Allah ya sa irin abin nan ta fice mijin na iskan gari ne haka nan, yana iya zuwa kan sallar ma ya ƙwallo da ita sallar nafilan, to sai da yake zai da amsa mai. To laihin wa ba ita ta aure dan iskan gari ba? A ga laihin ta ne yayi, ita ta jiyo, tunda duk ga alamomi nan tana gani ba ta aure kowa cikin su ba. Kafaratun majlis da ake yi ta kulle karatu, kowa zai yi ta shine Zai tashi ne ko idan malam yayi so ɗaya ta wadatar? To da malam ke yi ba na sha amin ba? Ta daidai ne. Da Annabi Musa daga hannu yana addu'a, Annabi Haruna na sha amin. Da Allah ya kama mai ce kad ujibat da'awatukuma, an karɓi addu'ar duka ku biyu. Ai mutum da kuma ya addu'ar cewa amin din wannan sai shigar da shi a ciki. So ana kafaratun majlis kace amin, to kai ma kai. Bayan rufe mamaci a makabarta, za a iya yi a duk inda mutum yake a cikin makabarta, koko sai ya je wajen kabarin? Wasu kuma na ga suna kallon gabas, menene ingancin haka? Wato mana yana magana addu'a kenan. Duk inda kake cikin makabarta za ka yi wa mamaci addu'a, ba dole sai ka je gindin kabarin ba, ba dole ba. In muka ya kalli gabas ma yayi, in ya kalli Sokoto ma ta yi. An mace wannan? Eh. Mace ce ta tambayi mijinta unguwa zuwa gidan wacce, zuwa gidan wacce ko wance ya kamata ce ko gidan wance. To sai ta biya wasu gidajen ko wani guri. To mana nan ba ta da laifi? A tana da shi. Da ta ce za ta je gidan gwaggwanta misali, da ta gidan sai ta samu labari cewa aiko yadda ba ta lafiya, gashi kuma gidan ba nisa da juna. To maimakon wata je gida gobe ko ta fito, yawan fitar da shari'a ba ta so, to sai ta ɗauki waya sai ta kira mijin. Ina gidan gwaggwa ce amma an ce ya ta wance ba ta lafiya, in biya in gaishe ta, da yana ganin kuma in ƙara dawowa kuma ƙara hita, ga abin bai tsadi ba. In ba ma ka ci wani mai zai ce? Zai ce ta tafi, shi ma saka kame. An fahimci wannan? To da ta daga waya an blocking ɗin numban shi, ko ma yana inda ba service. To sai ta biya gidan ya tata. In ta dawo gida sai ta ce mai to na nemi ka ban same ka ba, amma ina ganin ba fa'ida in dawo gida kuma gobe a ƙara fita, na biya gidan wanci. An fahimci na karatu? Kaga in yana da saiti ba magana faɗa. Amma yau ta je gidan gogonta, gobe an ce ya ta ba ta lahiya, jibi an ce karo in namu ta kusan faɗuwa sauran kiris gata abokin babanmu saura kaɗai ne ba sai kaɗai shi. To ga wannan fitar ba dalili, yawan fitar ne ba a so a shari'ance. So mata su dinga tara fitar su, su dinga tarawa, maimakon a yi guda uku sai a yi guda ɗaya, shi ya fi dacewa shari'a. A je BCJ, daga nan a wuce sabon layi, daga nan a biya filin ƙwallo a koma gida. To wannan ya fi. Allah ya sa mu dace. Shi da ƙarshe yana roƙon Allah, to wannan addu'a ce ko? To Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da sunnar Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kun minta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah ya kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.